Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo, wanda a cikin wannan bidiyon zan mana bayani akan wata matsala da take damun mutane a cikin wayoyinsu. Misali, musamman a WhatsApp, zaka ga idan kana so ka yi voice a WhatsApp, to amma ka danna gurin da ake yin voice ɗin, to amma sai ka ga yaƙi baka dama ya recording ɗin voice ɗin da kake so ka yi. Ka danna, ka danna, ka ga yaƙi maka recording ɗin. To don ganin yadda ake gyara wannan matsalar ta yadda daga ka danna zai maka recording ɗin abin da duk kake so ya maka recording, ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin nan, da Allah ina roƙon ku, idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel mai albarka ko kuma wannan pejin namu na Facebook, ku daure ku danna mana alamar follow a saman bidiyon, za ku ganta haka, sai ku danna mana ita domin tana ba mu ƙarfin gwiwa mu riƙa kawo muku sababbin shirye-shiryen mu. Yauwa, to abin da za ka fara yi don ka gane wannan matsalar, sai ka shiga WhatsApp ɗinka. Idan kuma gyara ta za ka yi, sai ka gyara. Kamar yadda kuke gani, yanzu zan danna kan WhatsApp ɗina. Kun ga yanzu na danna, to amma ya ƙi bani dama na yi voice. To idan ina son gyara wannan ya koma normal yana yin voice ɗin, shine za ka zo ka danna nan inda aka rubuta continue. Bayan ka danna continue, sai ka danna wannan rubutun na farko, while using the app, sai ka danna shi kamar haka, sai ka zo nan ka danna allow. To daga nan kaga bayan ka yi haka, za ka zo kawai ka danna shi. Misali yanzu kun ga zai zo, misali zai mun recording ɗin abin da nake so yi mun recording. Kun gane, misali kamar yadda ake yin voice. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Amma kada ku manta da danna masa alamar like sannan da yin sharing ɗinsa.
Duk mai sha'awar ya sai data mai sauƙi da kuma arha cikin sauƙi, to ga wannan application ɗin da zai taimaka mar ko kuma website na datatech.com.ng. Don haka ga wanda yake kallon mu a YouTube, ga link ɗinsa nan a description, kuma ga link ɗinsa nan a comment na farko. Sannan masu kallon mu a Facebook, za ku samu link ɗinsa a comment na farko ko kuma a sama. Akwai link ɗin application ɗinmu, sannan akwai link ɗin website ɗinmu. Duk wanda kuka shiga kuka yi register, za ku samu data da farashin da ba ku samu sa a wani website ɗin. Da haka duk wanda yake sha'awar ya fara sayan data mai arha, wannan ita ce hanyar da ta fi dacewa fara amfani da ita. Da haka sai mun ga.